Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 35. Ahmadu yana ganin sakowarsa ya taso nufo inda suke, yana ɗan sakin fuskarsa. Ya fara yi masu maraba. Sallama mai motar Usman yayi bayan sun gaisa da Amadu. Ya masa ta'aziyya ya ƙarasa har gurin su Baba Wada, su ma suka gaisa. Ya masa ta'aziyya. Sannan ya koma ya shiga motarsa ya gaba. Ƙarasawa su Amadu suka yi gurin da su Baba Wada suke suka gaisa. Tayyiba ta yi masu gaisuwa, Ahmadu ya gabatar da su ga mahaifinsa da ‘'yan uwansa, sannan suka nufi hanyar gidansu. Shi da Usman suna gaba, Tayyiba na biye da su a baya har ƙofar gidan da ke zagaye da dangar kara. Tabiya dai sai bin gidan take da kallo. Haka Usman ma yana jinjina maganar da suka yi da Ahmadu jiya. Da salama suka shiga dukkaninsu, nan suka iske wasu cikin matan gidan a tsakar gidan suna ta faman hayaniya da yara kamar ba mutuwa aka yi musu ba. Har sai da suka sake yin sallama sannan aka samu wasu suka amsa musu. Ganin Ahmadu tare da baƙi kuma 'yan gayu ya sa aka fara shishshigin yi masa magana. Fuskarsa ɗaure ya wuce ɗakin mahaifiyarsa ba tare da ya tanka ba. Tayyiba da Usman da suke biye da shi su kam sai da suka ɗan tsaya gaisawa da mutanen gidan kafin suka ƙarasa inda yake. Ƙofar ɗakin da ya ga takalmi ba ɗaya ba ya ɗan tsaya ya yi sallama. Daga ciki Inna Larai da ƙawarta Uwaliya da suke ta ƙwas suka amsa. Jin muryar sai ya sa Inna Larai faɗin, "Ahmadu, shigo mana." Cikin ladabi ya amsa tare da ɗaga labulen ɗakin ya shiga da wata sallamar. Tayyiba da Usman suka ɗan tsaya jiran a yi musu izinin shiga. Daga ciki Ahmadu ya ce, "Inna, tare muke da baƙi." Inna Larai ta ce, "To su shigo mana, ka bar su waje." Sai ta hanzarin tashi ta ɗauko sabuwar tabarma ta shimfiɗa masu. Ahmadu ya leƙo waje ya ce, "Bismillah, ku shigo." Tayyiba ce ta fara shigowa sannan mijinta. Inna Larai ta bi su da kallo jin wani ƙamshin da suke da ya cika ɗaki. Kana ganin su kaga wanda suka fito birni ko na yanayin shigar su. Daga ita har Uwale suka saki fuska suna faɗin marabanku da zuwa. Usman ya ɗan murmushi bayan ya zauna ya gaishe su tare da yi musu ta'aziyya suka amsa. Sannan suka gaisa da Tabiya ita ma. Kamar Ahmadu ya shiga zuciyar Inna Larai. Ya ɗago yana kallon Usman ya ce, "Inna, wannan abokin aikina ne kuma tare muke zaune gida ɗaya da su, sunansa Usman. Wannan kuma matarsa ce Tabiya, ƙawar Aya." Usman cikin barkwanci ya ce, "A'a Oga Ahmad, ai kai uban gidana ne, kowa ya san gaba kake da ni." Inna Larai ta murmushi ta ce, To masha Allahu, sannan ku da zuwa. An zo lafiya? Ya hanya kuma?" Tabiya dai sai murmushi take ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Inna Larai ta tashi cikin rawar jiki tana faɗin, "Bari na sa a kawo masa ruwa, sannu sannu kun sha hanya." Yadda suka tarar da gidan da mutanen cikinsa kaca-kaca ya sa Tabiya saurin faɗin, "Ala, ai na ba da baki wahalar da kanki ba ma, daga gida muke kuma babu jimawa mun sha ruwa a hanya." Inna Larai ta sake yin murmushi da jin kanta ita ma ɗanta wani ne ta ce, "To babu laifi, ai an jima za ku sha." Tabiya ta sake yin murmushi ita dai ta ce, "Haka ne." Usman yana kula da yadda Tabiya ke kallon Inna Larai da ɗakin tana murmushin yaƙi. Ba su jima sosai ba. Ya kalli Ahmad ya ce, "Oga Ahmad, Aya fa?" Ahmad ya ɗan murmushi kafin ya ce, "Tana can gidan kakarta, mu je ku gaisa ko?" Usman ya ce, "Eh." Kafin su tashi Tabiya har ta riga su miƙewa. Tana kallon Inna Larai ta ce, "Sai mun dawo Inna." Ta faɗa ba don tana ji a ranta za ta dawo ɗin ba. Inna Larai ta ce, "To sai kun dawo." Salama Usman ya masa tare da sa hannu aljihun wandon yadin da ke jikinsa. Ya fito da kuɗi ya ajiye masa yana faɗin, "Ga wannan Inna, a yi sadaka." Inna Larai da tuni ta ɗauki kuɗin ta riƙe a hannunta ta ce, "To har da wahala?" Usman ya ce, "Ba wahala ba ne ba Inna, yi wa kai ne." Na Inna Larai da aminiyarta suka shiga jera masa godiya, su kuma tuni suka fice suka bar su. Inna Larai ta taso da hanzarinta ta biyo bayan su har bakin ƙofar gida, sai da ta ga tafiyar su sannan ta koma ciki. Suna fitowa bakin layin za su wuce sai ga Aminu ya dawo. Daga gefe ya tsaya ya kafe mashin ɗinsa ya sauko sannan ya nufo su. Ledar kayan da ya taho da su daga asibiti ya ciro. Yana isowa ya miƙa wa Usman hannu suka yi musabaha. Sannan suka gaisa da Tayyiba. Suka masa gaisuwa kasancewar ba su san yadda suke da Amadu ba. Aminu yana kallon Ahmadu ya ce, "Su ne baƙin?" Ahmadu ya gyaɗa masa kai. Aminu ya murmushi ya ce, "Sannun ku da zuwa. An zo lafiya?" Usman ya amsa. Ahmadu da ke kallon sa ya ce, "Ka taho da kayan?" Aminu ya ce, "Ya, ga su, abin da dama ya kai ni kenan." Ahmadu ya ce, "Okay." Sai ya matsa wajen Baba ya masa bayanin komai. After then suka nufi gidan Iyami. Aya. Tunda ta fito wanka, bayan ta gyara kanta da jikinta ta zauna. Bayan fitar Uwani daga gidan, Iyami ta shigo mata da abin kari. Sannan ta ci ta ƙoshi sannan ta kwashe kwanukan. Ta fita da su ta koma ta ci gaba da duba girkinta. Aya kuma ta yi shiru a cikin ɗaki tana tunani har zuwa sanda su Amadu suka yi sallama tare da su Tayyiba.
Da yake Iyami ta san su kuma tana tsakar gidan. Fuskar ta ɗauke da faɗa ta masa sannu da zuwa. Usman da Tayyiba suka tsugunna za su gaishe ta. Ta ce, "Ku shiga ciki mana dan Allah. Bari na ƙarasa na shigo sai mu gaisa." Idan ka ga yadda Tayyiba ke fara'a, za ka tabbatar ta fi sakewa da Iyami a kan Inna Larai. Suka amsa mata respectively suna tashi zuwa cikin falon. Da sallama suka shiga. Aya da ke ta kallon ƙofar shigowa sai murmushi take tana faɗin, "Oyoyo sister na, I miss you sosai." Tayyiba tana sake faɗaɗa fara'a fuskarta. Ta ce, "Oyoyo sister na, I miss you too." Ta faɗa tana zama kusa da Aya tare da miƙa mata hannu suka yi musaba. Sanin ba ita kaɗai ba ce yasa Aya ɗaga kai ta bi su da kallo. Ganin Usman ya sa ta sake sakin fuska tana yi masa sannu da zuwa. Ya amsa yana zaunawa shi ma kusa da su Aminu. Sannan suka shiga gaisawa yana mata sannu da jiki tare da ta'aziyya. Ta amsa masa fuskar ta a sake, babu alamun tana cikin baƙin ciki. Sai kuma suka gaisa da su Aminu da yayanta. Dan suka gaisa da Tayyiba, ta yi mata sannu da jiki tare da ta'aziyya. Iyami ce ta shigo da plate a hannunta tana sake musu sannu da hanya. Sai da suka fara gaisawa suka yi mata ta'aziyya da tambayar mai jiki kafin ta shiga ɗayan ɗakin su ta ɗebo musu ruwa ta kawo. Lokacin Aminu yake cewa Aya zai mata dressing ciwon ta. Ta kalli Iyami da ke cewa to su shiga ɗaki. Shi kuma sai ya kalli Amadu yana jira ya ji ko zai ce wani abu. Amma sai ya ji bai ce komai ba. Sai Ayan ce ma ta kalli Tayyiba gudun abin da ka iya zuwa ya dawo. Ta ce, "Mu je sis, ki raka ni. Tsoro nake ji wallahi." Tayyiba ta yi dariya ta ce, "Kai sis, ai kin wuce a ce kina jin tsoron wani abu yanzu tunda kin ga abin da ban gani ba kuma kin ji abin da har yanzu ban ji ba, kin fa girme ni yanzu." Aya ce ajiyar zuciya ta ce, "Dan Allah mu je ni dai, wallahi dan baki san me ya faru ba ne shi yasa kike magana." Aminu ya katse su ta faɗin, "To idan kun gama muhawarar dai ina jiran ku sisters." Dariya dukkaninsu suka yi sannan Tayyiba ta taimaka mata ta tashi suka shiga ɗakin, shi kuma ya biyo su da kayan aikinsa. Ko gurin dubawa sai da aka yi drama saboda nukun da Aya ta dinga yi kamar bata shirya ya ga ciwon ba. Shi kam sai murmushi yake dan idan da sabo ya saba da ganin irin hakan. Sai da Tayyiba suka yi da gaske kafin ta bari ya duba ta, ya mata abin da zai yi sannan suka fito. Tun kafin ya zauna Ahmadu ya miƙe yana cewa za su koma gurin zaman makoki. Suka yi wasu Aya sallama za su tafi. Lokacin Iyami na shirin cewa ga abinci ta gansu sun fito. Ta ce, "A'a, ba dai har tafiya za ku yi da wuri ba Usman?" Usman ya girgiza mata kai ce, "A'a Iyami, ai nan za mu yi ni yau. Za mu koma dai can gurin ta'aziyya." Iyami ta ce, "To shikenan. Amma dai nan Tabiya za ta zauna ko?" Daga cikin falo Tabiya ta ce, "Iyi Iyami, ai shi yasa ma ban fito ba." Iyami ta murmushi sannan suka yi sallama da su Aminu tana ta masa godiya suka tafi. Bayan tafiyarsu daga gidan Tayyiba ta gyara zamanta tana kallon Aya. Ta ce, "Jiya Hubbi ya dawo daga aiki kawai sai yake faɗa min sun yi waya da Oga Ahmad wai kin haihu amma yaron bai zo da rai ba." Aya ce murmushi ta ce, "To ya za a yi? Haka Allah ya hukunta." Tayyiba ta yi fuskar tausayi ta ce, "To Allah ya sa mai ceton mu ne." Aya ta amsa da amin. Daga nan suka fi shiga fira har suka zo hirar gidan mata 10. Aya dai murmushi kawai take da Tabiya na bata labarin yadda suka yi da Inna Larai. Ta ƙi cewa komai. Suna cikin hirar Iyami ta shigo ta zauna. Ganin yadda Aya ta sake fuskarta da fara'a sosai ya sa hankalinta sake kwanciya, tana ta sauraron suna firar su da abin dariya, sai dai ta yi dariya kawai amma bata sa masa baki ba. Lokaci ɗaya Aya ta ɗauke wuta. Iyami ta kalle ta ganin yadda ta yi fuskar damuwa. Ta ce, "Lafiya Shalele?" Girgizawa Iyami kai ta duk yadda ta so ta daure kada ta yi kuka amma abin sai da ya fi ƙarfinta. Da murya kuka ta ce, "Iyami ya zo." Murmushi Iyami ta irin nasu na manya ta ce, "To menene abin damuwa har da kuka kuma Shalele? Ai lalura ce tana kan kowa. Bari na zo sai na gyara gurin." Da kallon mamakin furucin da take Tabiya ta bi Iyami. Jikinta a sanyaye ta dinga kallon su su biyan. Tana son tambayar me yake faruwa amma kuma ba ta so a ga ta cika zaƙewa. Tana gani Iyami ta zo ta taimaka mata. Ta cire kayan jikinta ta sauya wasu. Ita kuma ta fita da wanda suka ɓacin. Ta dawo ta gyara gurin ta sake fita. Sannan ta yi wa Aya sai kuma hirar nasu ya koma jefi-jefi. A haka aka yi zuhur, Iyami ta kawo musu abinci suka ci ta kawo wa Tabiya fura ta sha. Har aka yi asar tana gida, sai can guraren ƙarfe 5 sannan su Ahmadu suka sake dawowa tare da Usman za su wuce. Nan Iyami ta ce ai ba su ci abinci ba sai sun tsaya. Haka kuwa suka tsaya ɗin don dama a can ba su iya cin abinci ba, fura kawai suka sha. A taƙaice dai sai guraren ƙarfe 6 sannan su Tayyiba suka fito. Kamar kada su rabu haka haka suka yi ta sallama ita da Aya. Sai da Usman ya ce, "Iyami, mu za mu koma. Sai an kwana biyu insha Allah za mu sake dawowa kafin 7." Iyami sai godiya take masu tana bin su da addu'o'i.
Sosai suka ji daɗi, haka Iyami ma, don har ƙofar gida inda motar da zai mayar da su yake ta rako su. Bata koma ba sai da ta ga tafiyar sun suna waving juna har suka yi nisa ta daina hango su. Sannan ta koma ciki inda ta bar Aya ita kaɗai tana sakin murmushi. Tarbiyya. Tunda suka baro gidan Iyami take ta son ta maganar abin da ta gani tattare da Aya. Amma ganin tare suke da su Amadu sai ta yi shiru ta bar abin a ranta har zuwa sanda za su rabu. Wanda suka iso layin gidansu nan suka sauka dukkansu, suka je suka yi wasu Baba Wada sallama. Dattijo mai kirki da karamci sai godiya yake musu, yana musu addu'ar sauka lafiya. Daga nan suka shiga mota, Ahmadu ya zagaya ya bawa mai motar kuɗinsa. Usman da ke masa kallon mamaki ce, "Haba Oga Ahmad, ya za a yi kai haka? Kai da aka yi wa mutuwa sannan matarka ba ta da lafiya, idan ba a baka ba ai ba ka yi wahala da mu ba." Marmashi Ahmadu ya masa ya ce, "Babu komai wallahi Usman, a haka ma ai mu ne da godiya da kuka taso kafa da kafa har nan yi mana ta'aziyya. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci." Usman zai sake magana Ahmadu ya katse shi da faɗin, "Dan Allah kada ka sake cewa komai, ai da ba dan shi ba ba zan yi ba. Da ban da shi da ba zan yi ba. An dan Allah idan kun isa gida ko ka sanar min da wuri." Sai Usman ɗin ya kaɗa kansa kawai, sannan suka yi masa sallama suka shiga, mai mota ya tayar suka wuce. Yana yi masa addu'ar sauka lafiya. Suna fara ɗaukar hanyar barin gari Tayyiba ta sauke wani ajiyar zuciya ta ce, "Hubby, ni kam na ga wani abin da ya ɗaure min kai tattare da Sis Aya." Usman na jin haka gabansa ya faɗo, tuno cewar tare da Aya suka yi yau kuma ta ga komai. Kafin Tayyiba ta sake magana ya ce, "Baby, please ki bari mu je gida. I think bai kamata mu yi wannan maganar yanzu ba. Okay?" Gyaɗa kai ta a hankali sai ta shiru ta juyar da kanta tana kallon hanya. Yayin da direba ke ta shararar gudu a kwalta, jefi-jefi kuma suna fira da Usman. Lokacin da suka shigo cikin gari, yawancin wasu guraren har an fito daga masallaci sallar magariba. A haka ma wai direba ɗin ya san gari kuma ya naƙalci hanyoyin cikin birnin ne. Shi ya sanya suka yi saurin zuwa tun da sun bi ta gajeren hanyoyi masu sauƙin bi. Lokacin da suka hawo Maiduguri Road sai suka koma suka bi ta Zaria Road, sannan suka sauka ta flyover dangi suka shigo ta Zoo Road. Suka dawo Gandu, sannan daga nan kuma shi ma suka sake yankewa. Ba a ɗauki dogon lokaci ba suka iso Sharaɗa Industrial Estate. Daidai bakin gate ɗin gidansu Usman ya sa direba ɗin ya tsaya. Suka sauka, Tayyiba na faɗin "Masha Allah." Tare da yi wa mutumin sannu, sannan ta ƙarasa tana ciro keys ɗin gidan daga jakarta ta buɗe gate ɗin. Usman kuwa sai da ya tsaya bayan shigarta cikin gida ya ce da mutumin, "Ko za ka tsaya ka yi sallah ne kafin ka juya? Na ga duk yawanci an idar da sallah kafin mu iso." Mutumin ya ce, "Idan zan samu ruwan alwala gara na yi ɗin kafin na kama hanya." Usman ya ce, "A bari to na kawo maka ruwan, shigo daga ciki." Babu musu ya sako motar suka shiga compound ɗin gidan. Sai Usman ya wuce ɓangaren su, sanda ya hauro saman a falo ya tarar da Tarbiyya har ta ɗaura alwala tana sallah. Bai tsaya ba ya wuce bedroom ɗinsa. Sanda ya fara kama ruwa ya ɗauro alwala kafin ya fito da buta a hannunsa cike da ruwa. Saman bedside drawer ya hango abin sallah ya ƙarasa ya ɗauka. Sannan ya fito ya wuce ya nufi waje. A zaune gaban barandar apartment ɗin su Aya ya tarar da shi. Ya ƙarasa da ɗan saurinsa yana cewa, "Afwan oga." Direba ya murmushi ya ce, "Babu komai mai gida." Usman ya dariya ya ce, "Ka ce min mai gida, ni na kira ka da oga, to waye ogan a tsakaninmu?" Cikin barkwanci mutumin ya karɓi butar ya bismillah. Sannan ya shiga ɗaura alwala suna ci gaba da tsokanar juna. Bayan ya idar suka kabarta sallah, Usman ya juya ya ja su. Da suka idar kuwa sai da suka yi addu'o'i sannan direba ya masa sallama zai wuce. Har bakin mota Usman ya raka sa ya shiga. Sai da ya ga tafiyarsa kafin ya koma ya rufe gate ɗin ya wuce saman su. Aya. A yini guda da suka yi tare da Tabiya sosai ya ɗauke mata kewa. Hakan ya sa ta yini cikin farin ciki duk da yadda lalurarta ya dinga sa ta jin babu daɗi tare da kunyar Tabiyar. Amma ganin ta nuna ba komai ba ne ba, hakan ya sa ita ma ta ɗan sako. Sai dai tunanin da ya dame ta a rai game da yadda Tabiya bata nuna ƙyamarta ba ya tsaya mata a rai. Kasancewar tare suka ci abincin rana, kuma ko kafin su tafi ma da Iyami ta sa sai sun sake cin abinci taron suka ci. Sannan da Iyami ta karɓi kayan da ta ɓata za ta wanke, Tabiya bata bar ta ba, ita ta wanke su. Duk yadda Iyami ta so hana ta sosai, Tabiya ta dage. Iyami ta ce, "Ke kam Tabiya, maimakon ki zauna ki huta daga zuwa kya kama aiki?" Tabiya ta yi dariya ta ce, "Iyami, ni fa ba baƙuwa ba ce a nan gidan, ki bari dan Allah na wanke. Tunda muka zo ban ga kin zauna kin huta ba, ki je ki zauna kin zan wanke wallahi. Isis Aya ta fi ƙarfin komai a gurina." Dole haka Iyami ta barta ta yi wankin.
Suna cikin fira ne ma Uwani ta sake dawowa gidan bayan ta kammala 'yan aikace-aikacenta a gidan. Ta taho kawo wa Ayar tuwon alkama da miyar ɗanyar kuɓewa da ta wanda ya ji kifi sosai. Tare da Taibiya tana wanki ta kalli Iyami bayan sun gaisa da Taibiya. Ta ce, "Iyami, baƙin naki sun zo kuwa?" Iyami ta ce, "Sun zo. Ai ita ce wannan da kuka gaisa." Nan Iyami ce mata bayanin wace ce Taibiya da yanda suke da Aya. Uwani ta ce, "Ai ho, Allah sarki, amma daga zuwanki sai ta kama aiki, baiwar Allah." Taibiya na dariya ta ce, "La, babu komai inna, ai ni ba baƙuwa bace a nan gidan." Daga nan sai fira ya ɓalle tsakanin Uwani da Taibiya. Iyami dai na jin su ita da Aya da ke cikin falo, sai dai ta yi murmushi kawai. Tana ta karatun wani littafin addu'o'i har sanda Taibiya ta gama wankin ta dawo gurinta suka ci gaba da fira abinsu. Ajiyar zuciya Aya ta sauke tana sake dulmiya cikin tunani. Ko shakka babu, yanzu kam ta tabbatar da Aminu yake cewa mutane za su kyamace ta a ciki banda su irin su Taibiya da ƙawar kakarta Uwa ne, domin su ɗin na daban ne a cikin mutane masu zuciyar tausayi da taimako fi sabilillahi. Iyaminta kuwa dama ba za ta fara sako ta a ciki ba, don ko da duka duniya da mutanen cikinta za su guje ta, to Iyami za ta tsaya bayan ta. Hawaye ne suka sako fuskarta cikin wani irin yanayin tausayin kansu da lalurar ta same ta dare ɗaya. Ta ɗage kai tana kallon sama, ba komai yake karya mata zuciya idan ta tuna ba sai yanda gobenta za ta kasance idan aka ce ba za ta warke ba. Shin yaya rayuwarta da makomar aurenta da mijinta kuma ɗan uwanta zai kasance? Wannan tunanin da take yawan yi shine babban ƙalubalen rayuwarta a yanzu, wanda idan ta tuna take shiga damuwa. Amadu. Ta.